Assalamu alaikum, barkanmu da sake dawowa ajin koyon lissafi bayan dogon hutu da muka ɗauka wajen wata 6 ba ma kawo muku bidiyo. So in Allah ya so ya yarda yau mun dawo, kuma dawowan da muka yi wannan karon, wato saboda wanda suke da exam na WAEC, NECO da kuma JAMB da yake ƙaratowa, kuma yanzu in kuka duba za ku ga yanzu har muna November. So muna so mu fara ɗaukan questions daga past questions na WAEC, NECO da kuma JAMB. Yau wannan question ɗin na ɗauko daga WAEC, za mu solve shi sai mu ga yadda yake. Sannan kowane question idan na ɗauko shi daga past Q na WAEC ko NECO ko JAMB, zan yi ƙoƙari na yi fashin baƙi akan wannan tambayan, na yi bayanin rule ko principle da ake amfani da shi wajen solving wannan question ɗin. Zan koma topic ɗin da aka ɗauko question ɗin, na yi bayanin inda aka ɗauko shi da yanda ake amfani da shi in Allah ya so ya yarda. So yau za mu ga na wannan logarithm ɗin, za mu yi bayani akan rule ɗin da ake amfani da shi wajen solving ɗin wannan log ɗin. So ku biyo mu ku gani. So wannan aka ce if log k minus log k minus 2 is equals to log 5, find k. Wato an ce maka log k minus log k minus 2 equals to log 5, sai aka ce ka samo value na wannan k ɗin. Shine maganar da ake. Wannan question ɗin ya fito ne daga logarithms, wani topic da ake cewa logarithms. Yawanci ana yin sa SS1 da 2 har zuwa 3 ma ana yin sa. So under logarithm ɗin ma kuma ya fito ne daga theory of logarithms. A don ka san logarithm ɗin kashi biyu ne, akwai wanda ake zana shi a table a yi number da log, kowane number ka samo logarithm ɗinsa, kowane number ka samo logarithm ɗinsa. To ba irin wancan ba, shi wannan ya fito daga theory ne na logarithm. Kuma a nan za mu yi applying ɗin subtraction rule. Kuma subtraction rule abin da yake cewa, wato bayaninsa shine idan ana subtracting ɗin log guda biyu, base ɗinsu iri ɗaya, nan base A ne, nan ma base A ne, kamar yadda nan ka gani, idan ka ga ba a sa base ba kwata-kwata, to yana nufin nan base 10 ne. In ka ga ba a sa base ba, yana nufin nan duka base 10 ne, shine ba a sawa. So yanzu nan ka ga base ɗin iri ɗaya ne. To ka ga tunda ana subtracting ɗin wannan log ɗin guda biyu, za a iya ɗaukan log ɗin nan guda ɗaya tunda base ɗin iri ɗaya ne. In aka ɗauke shi sai a yi dividing ɗinsu, b over a, a yi dividing ɗin numbers ɗin. So the same thing za mu yi applying a nan. Za mu ɗauki iya log 10 ɗinmu guda ɗaya da kuke gani, sai mu yi dividing ɗin numbers ɗinmu, k over k minus 2 ɗinka is equals to wancan log 5 ɗinka. Kaga mun yi applying ɗin subtraction rule. In ana subtracting ana dividing ne. So yanzu nan daga nan za ka iya cancelling ɗin waɗannan log ɗin, ko ba haka ba, saboda ka samu daman samo wannan value na k ɗin. Shikenan, yanzu you are left with k all over k minus 2 is equals to 5. Daga nan me za ka yi? Kaga in dai akwai equals to a tsakanin nambobi guda biyu, za ka yi cross multiply ne. Idan kuma addition ne ko subtraction a tsakaninsu, to kaga fractions ne kenan, za a samo LCM. Yanzu nan kaga muka yi cross multiply, nan yayi multiplying ɗin nan, kaga k times 1 kana da k is equals to wannan k minus 2 kuma times 5. Bari mu sa shi haka. Kaga k minus 2 times 5 kenan. Yanzu nan kaga k ɗinka is equals to, sai ka buɗe wannan bracket ɗin, za ka ɗau number da yake waje, sai ka yi multiplying duk abin da yake cikin bracket. Wannan zai multiplying wannan, sannan in ya gama ya sake multiplying ɗin wannan, zai multiplying komai da komai. Yanzu nan kaga 5 times k kana da 5k, sannan 5 times minus 2 kana da minus 10. Sannan tunda kana neman k, wanda suke da k k za ka kawo su guri ɗaya, shi kuma number da bai da k shi ma sai ka kai shi guri ɗaya. Shine collection of like terms kenan. To yanzu tunda nan k yana nan, bari mu kawo mishi wancan ya zo nan. Duk number da ya crossing ɗin equality sign, wannan equals to, to sign ɗin shi zai canza. Kaga nan tunda plus ne 5k ɗin, idan yayi crossing zai zama minus. So kaga nan ya zama minus 5k is equals to minus 10 a nan. Kaga yanzu nan k minus 5k kana da me? Minus 4k is equals to a nan minus 10. So tunda kana neman k, za ka yi dividing da number da yake jikin wannan k ɗin ne. Kaga over minus 4 over minus 4. Yanda idan kai cancelling yanzu ya bar maka k ɗinka ne a nan gurin, equals to nan kuma idan ka kalla kaga minus zai cancelling minus tunda ana division. Sannan nan kana da 10 over 4 ne, wanda za ka iya rage shi idan ka yi dividing nan by 2, tunda za a samo number da ai dividing ɗin sama da ƙasa da shi ba tare da an samu remainder ba. Kaga nan 10 divided by 2 zai bamu 5, sannan 4 divided by 2 kuma zai bamu 2. In ka kasa 10 gida biyu kaga biyar ne, huɗu kuma gida biyu zai baka biyu. Mun mai da shi mixed fraction. So yanzu k ɗinmu shine 5 all over 2, which is 2 and a half.
Da fatan dai kun fahimci wannan shi subtraction rule ɗin. Don wanda yake da wata tambaya zai iya yi a comment section. Sannan idan akwai wani topic da kuke so mu taɓo a next video namu, za ku iya dropping namu a comment section, insha Allah za mu taɓo shi a next video namu in Allah ya yarda. So kar dai ku manta ku yi subscribing channel ɗinmu, sannan ku yi share. So sai mun haɗu a next video.